To alhamdulillahi, akan huɗuba na na yau na Juma'a shine akan huququz zawjain, haƙƙoƙin ma'aurata. So haƙƙoƙin ma'aurata, so wanda miji in kai auri mace, aka riƙe mata haƙƙoƙinta, ita fa za ta kula da haƙƙoƙinka. So ciyarwa da sutura da kuma inda za ta zanna da mutuncinta, wannan namiji ne. Ita kuma dole ta kula da mijinta, ta yi abun da ya kamata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, "Khairukum khairukum li ahli." Wanda ya fi alheri shine wanda ya fi wa iyalansa alheri. So Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana magana. Kuma shi Annabi ya ce, "Wa ana khairukum li ahli," ni kuma na fi ku wa iyali na alheri. Ya ce wanda ya fi alheri shine wanda ya fi kula da iyalansa. Kuma Annabi ya ce shi ya fi, yana faɗa mana ma fi mu ma kula da iyalansa. So don haka Allah ya baka iyali, abun da za ka yi sai ka kula da ita. So kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa ala zaujin an yanzura ila zaujatihi annaha sakanun alaiha." So namiji ya dubi matansa, wannan natsuwa ne a wajensa, kwanciyar hankali ne a wajenta, ba tashin hankali ba. Ko yaushe matan nan da ka samu don hankalinka ya kwanta ne. Duk wanda ka ga ya zo rayuwar nan kuma dalilin aure ya zo. So don haka babba abun da za a yi, a kyautata wa juna a tsakanin iyali. A kula da juna, a yi abun da ya kamata, a nisanci abun da bai kamata ba. So Annabi sallallahu alaihi wa, fal wajibu ala zauji an ya'mura ahlahu, mutum abun da zai yi, ya umurci iyalansa bima amarahullah, da abunda Allah ya umurta, wa an yanhaha bima harrama Allah. So abunda Allah ya umurta sai a umurce su su yi, abunda Allah ya hana a umurce su su yi nisa da shi. Dama yanzu yara ko da sauransu ko su ɗin suna ƙarƙashin iyalansu ne. Randa aka ce mutum ya auri mace kuma ta zama a ƙarƙashinsa. So don haka abun da ya kamata a koyar da ita addini. Ta karanci addini amma a kula da ita, a faɗa mata abun da ya kamata a yi, abun da bai kamata ba a nisance shi. Wannan a ringa kula da irin wannan. So duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An-nikahu sunnati, wa man ragiba an sunnati faqad ragiba anni." Sai ce aure sunna na ne. So wa man ragiba an sunnati, wanda ya guji sunnansa, to ya guje shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. So sunnansa ne aure a yi a zanna. So ana encouraging na mutane ne a tsaya a yi auren kuma a kula da iyali. Su ma su kula da mutum. Abun da Allah ya ba mutum yake ƙoƙari ya yi shi fi sabilillahi, ita ma ta yi shi fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana akan aure, yake mana, "Lil mar'atu sutrani," mace tana da sutura guda biyu, qabruha wa zawjiha, ya ce kabarinta da kuma me, da kuma mijinta. A nan duniya suturanta shine mijinta wanda zai kula da ita, ya ajiye ta a gida, zai yi komai ya kula da ita. To in ta tafi can kuma lahira shi ne abunan nata, suturanta. So mace da ta samu miji ta huta a rayuwa, don haka a kula da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake magana, ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, Ibnu Abbas, yardan Allah su tabbata a gare shi, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, "Tazawwaju, ku yi aure, fa inna yawma ma'a tazawwuj khairun min ibadati alfi amin." Yace yana encouraging na mutane ya aure don ranan da mutum, Ibnu Abbas ne yake faɗa, mutum ya yi aure ya fi ibada na shekara 1000. To a nan rayuwar shekara nawa mutum zai yi? Inda za ka yi shekara 100 ma, za ka sake neman aiki ko wani abu ne? So wannan babban abu ne za a zo a tafi, sai a kula a yi shi, kuma abu ne mai falala babba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ad-dunya mata'un wa khairu mata'uhu al-mar'atu salihah." Yace duniya aba ce na bin jin daɗi. Abin da yafi jin daɗi a duniya shine ka samu mata saliha, matan kirki.
To duk damuwanka in ka dawo gida hankalinka ya kwanta ai. So in gida yana da su iyalan ba kuma a gida ba, su ma da yara. An so a kula da su yaran nan su ne suke yi. So in aka samu mai alheri kaga an huta. To amma in gida bai da kyau, za ka ga mutum ko da escort ana hankalinsa a tashi ai. Gida ba za ka iya bacci ba. To kuma yara maybe ana holo tsakanin iyaye, kaga hankali ba zai kwanta ba ai. To amma kaga kada matan su suna kai ta tana mutunta ka da sauran, za ka ga su ma rayuwansu sun huta a rayuwa. Kaga koyaushe hankalinsu a tashe, amma yara suna gida sun ga sun mama tana zagi ko kuwa baba yana zagi ko yana wani abu, ya za a yi? Sai kaga an shiga wani matsala babba ai. So don haka mu nisanci irinsa, mu yi abun da ya kamata. Dama aka ce rayuwan daɗin duniyan shine mace nagari. In kana da mace nagari to ka samu duniya, amma duk matsayinka in dai matan ba matan nagari ba to kana da matsala a rayuwanka. Kullum za ka tuna za ka dawo, ka tuna batun gida duka hankalinka a kwance, ya za ka yi da kaza duk hankalinka a kwance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza harajal mar'at min baiti zawjiha min gairi izni zawjiha la'anatha mala'ikatu hatta turji'a aw tarji'a aw tatuba. Duk matan da ta fita, misali tana gidan mijinta, bata tambaye shi ba, bata faɗa masa ba, ba da izininta ba ta fita waje, so mala'iku suna tsine mata sai ta dawo ko kuma lokacin da ta tuba. So in za ki je, za ki faɗa miji ko gobe zan je ko jibi ko bayan wata kaza zan je kaza, sai a sanar masa. Don shi ya ajiye ki a gida, ba yadda za a yi ki fita kawai ki ta yawo. Wannan ba a yarda da shi ba. So umarni mu kyautata wa juna, don zama shine komai, aure na shine komai a rayuwa. Kuma wa an Abdullahi bin Umar, sahabi manzo Allah, yarda Allah su tabbata a gare shi, yake faɗa, ƙala ƙala Rasulullahi, sai ce manzo Allah wadda tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yanzuru ila imra'atun la tashkuru li zawjiha. Yace ba ruwan Allah da matan da ba ta gode wa mijinta. Ya kamata ta gode masa. Mutum ya yi shefene ya kawo duk abun da ya yi, wata sai ta ga ko mota ka saya mata, za ka ga wata ƙawarta ko wata wanda ta sani an saya mata wani babban mota sai ta raina abun nan ne, abun da ake kawo. To ya ce ba ruwan Allah da matan da ita ba za ta gode wa mijinta akan ƙoƙarin da yake ba. Ki yarda da abun da Allah ya miki sai ki gode wa Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana ya ce yastanfirul mar'atu mudi'at zawjiha. Ana gafartawa mace wanda take wa mijinta da'a, take wa mijinta biyayya kenan. At-tayru fil hawa wal hiyat fil ma'i wal mala'ikatu fis sama. Sai tsuntsaye da kuma kifaye da suke cikin ruwa da mala'iku, wa shamsu wal qamar, haka kuma wata da kuma rana, so suna nema masa gafara ma damat fi riba zawjiha, inda tana cikin yardan mijinta. Zaka samu mala'iku ne ko da kifaye ne ko da tsuntsaye ne, komai dai abu a raye kam yana nema mata gafara ne. Allah ya sanya mata albarka da sauransu. So ana nuna mana falala ne na kyautatawa, na zaman lafiya. Wayuwa ya kace nan kuma ayyuwa imra'atu, matan da asa zawjiha take sabawa mijinta, fa alaiha la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Mala'iku suna tsine mata da jama'a gaba ɗaya. Ta daki mijinta nan, ta zage shi nan, ina zaka koma, ya zaka yi da dare ma an tayar masa da hankali a ce za a masa kaza, wannan bai yi ba. Addinin musulunci shine addini na kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama sai ya kyautata wa jama'a da yake tare da su. To ai matanka kana tare da ita ai. To ko keke napep ka shiga kana tare da mutum ai, kun haɗa a hanya ka gaisa da mutum shi ma kuna tare ai. So haka kuma ya ce man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim daifahu, wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya kyautata wa baƙonsa. Ko kan hanya wani baƙo ya zo kun haɗu kun gaisa, ka gaisa da shi, ka masa magana mai kyau. Dama annabi ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi, musulmi wanda aka samu salama daga bakinsa da hannunsa. So kuma annabi irga mana wa'ansu abubuwa guda biyar, in mutum ya riƙe to ya huta. Farkon ya ce ittaqul maharim takun a abadun nas, Ku nisanci abun da Allah ya hana, sai ku zama kun fi kowa bautan Allah. Don Allah ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce mu aljani da mutane don bauta masa, shine mu yi abun da bai kamata ba. To in kowa yanzu namiji misali shi zai nisanci duk abun da Allah ya hana, ita matan ma za ta nisanta, za su tsaya su yi abun da ya kamata, ai an huta. To yanzu in dai aka yi wannan ma za ka samu yanzu an gano kuɗaɗe sai a dawo da mutane. An dawo wayoyi an gane, amma babu ba nisanci abun nan ba, za a yi ta aikata abun da bai kamata ba. To don haka farko mu nisanci duk abun da Allah ya hana, sai mu ga mun fi kowa bautan Allah. Don haka Allah abun da yake umurtar mu shine mu aikata abubuwa da ya kamata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu biyadihi la yadkhulul janna man la ya'man jaluhu bawa'iqu. Annabi ya ce yana rantsuwa da wanda ransa yake wajensa, yana rantsuwa da Allah subhanahu wataala, ya ce barai shiga aljanna ba wanda bai zanna lafiya da jama'a da yake tare da su ba. To me muke nema ba aljannan ba? So don haka mu nisanci abun da bai da kyau ɗin nan. So don haka abun nan bai da kyau, duk abun da ka sani bai da kyau ka yi. Mu zanna zamantakewa. Kaga kamar yadda nace Annabi ya ce mana fa, yana rantsuwa da wanda ransa yake wajensa da Allah, ya ce bare je aljanna ba wanda bai zanna lafiya da jama'a da ke tare da su ba. To in aka zanna lafiya kan ba an huta ba. To sai ce na biyu, Annabi ya ce mana warba bima qassama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da abun da Allah ya baka sai ka zama kafi kowa wadata a rayuwa. Za ka ga mutum yanzu ya ce maka a wai ne ya san shi da ya gina babban gida, shi ba ya bai yi kaza ba. Wai ne kaza, za ka ga shi yana nan ko an masa sai ya rena wani lokaci. Haka za ka ga iyalan su ke yi. Wai ne ya yi kaza, wai ne ya yi kaza, kai ba ka yi ba. Ka yarda da abun da ki yarda da abun da Allah ya miki, sai ki ga kowa bautar Allah. So jama'a yadda kake nan sai ka ga da yawa suna nema ba su samu ba. In gidan kake duk abun da ka sani da za ka samu, da yawa suna nema wannan Allah bai ba su ba. Sai ka haƙura da shi. Yanzu za ka samu wani yanzu za a bashi amana, bai da, yana da kuɗi miliyoyi, an bashi amana ko da 10,000 ya ba wa wani zai kwana da shi. Amma za ka samu wani yanzu bai da 5,000 da ko miliyan ka aike shi ya kai wa wani zai kai masa. Za ka ga an gane waya an kawo an gane kaza, amma sai ka ga mutum ya ja sari mutum ya yi abun nan. To ya ce mu yarda da abun da Allah ya mana, sai mu fi kowa bautan Allah. Rayuwar nan mun zo za mu tafi. So don haka abun da Allah ya baka nan ka duba nawa suke nema ba su samu ba. Wani ma yana kwance shekaru, wani yana kaza, amma sai mutum ya ce gidan da aka masa ma gidan da ake ciki aga babban gida, amma a'a wai ne yana da gida a Abuja kai baka da shi a Abuja, wai ne yana da shi a Lagos, wai ne kai kaza, wai ne yayi kaza. Sai ka ga suna kawo wa'ansu matsala, ba haka ba ne. Mutum ya yarda da abun da Allah ya masa. Annabi ya ce wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ka kyautatawa wa'yanda kake tare da su sai ka zama mumini. To iyali in aka zanna aka kyautata ai duniya ta huta. Wa ƙarshe ce mana wa ya ce mana wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. Da iyalan mata da mazan kowa zai so, miji zai so wa matarsa kamar yadda yake so wa kansa. Ita matan za ta so kamar yadda take son ta, za ta so mijinta ɗin, ina za a samu matsala? To amma sai ka ga an fito ana holo a waje, wannan su zo su raba, a je yau a sasanta a nan, a je nan a yi nan, wannan ba abu ba ne. So rayuwan nan, auren nan shine komai a rayuwa. Mace in ta riƙe, miji in ya riƙe, to sun huta. Sun tafi aljanna har abada. Allah ya taimake mu. So don haka in mutum yana yin abun da bai kamata ko bai yi ba, za ka ga mata yanzu ta fita ta tafi. Za ta tafi wani waje, wata mata kama za ka ga ta je ta kwana a anguwa ba ta faɗa mijinta ba ba. To wannan bai yi ba. Addinin Musulunci ba ta yarda da shi ba. So don haka mu kyautata wa juna kamar yadda kake son kanka, in za ka so wa kowa an huta. Mata in za ta yadda take son ta so mijinta, mijinta ya so ta kamar yadda yake son kanta. Sauran jama'a da muke tare duka muna son juna yadda muke, ba mun huta ba a rayuwa. To don haka duk inda Allah ya haɗa mu, mu zanna lafiya, mu kyautata wa juna. Yanzu yara ne, in yanzu uba ba koyo, za ga wani yana wani gari ma yana aiki yana zuwa, mata tana zama da yara. To in ba a sasanta ba, ba a kyautata ba, sai ka ga yara sun lalace. Amma in aka kyautata kuma za ka ga tarbiyyar yara zai kyau. To yara kuma tarbiyyansu yayi kyau, duniya yayi. To kamar Annabi yadda ya ce mana ad-dunya mata'un wa khairu mata'uhu al-mar'atu salihah. Duniya aba ce na jin daɗi. Abun da yafi alheri shine mace na gari. To a kyautata, Allah ya taimake mu.
Allah ya kare mu. Allah kuma ya ƙara mana imani da haɗin kai. Fitintunu da yake faruwa, Allah ya yaye mana. Allah ya jiƙan mu, ya jiƙan iyayenmu, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.